Da za mu ansa a yau, akwai wanda ya rubuto yake tambaya a game da suna. A shin an ce wanda duk bai yi taron suna ba to zai zama mai laifi? Tambayar ta sai yake cewa yaushe ne ake yin suna, kuma an ce marasa taron suna wajibi ne, idan baka yi ba sai a riƙa maka kallon kamar ba musulmi ba. Abinda ake buƙata ga wanda aka kai wa haihuwa in yana da hali shine yayi aƙiƙa, shine yayi wa abinda aka haifa yanka. Idan namiji ne yanka rago biyu, idan mace ce yanka rago ɗaya, in hakan ta samu. In bai samu ba, da abin da ya yanka shi kenan. In ma bai samu abin aƙiƙar ba shi kenan, ya faɗi daga kansa. Ba dole ne ko bai samu ba sai ya ci bashi ya yi. A wannan shine abin da aka nema daga wajensa a matsayinsa na uban ɗa, ya masa aƙiƙa, ya sa masa suna, ya zaɓa masa suna mai kyau, da kuma yi masa addu'a. Wasu suna cewa a yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, a yi masa iƙama a kunnensa na hagu. Wannan hadisan duka ba su inganta ba. Ba wanda ya inganta, la na kiran sallah wala na iƙama. Abinda dai aka sani shine addu'a. A yi masa addu'a, shi uba ya wa ɗansa addu'a, haka nan duka wani wanda ya ji labarin an yi masa haihuwa ya masa addu'a, ya roƙa masa Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya zan sa ya zanto mai amfani ne ga al'ummarsa da addininsa. Wani addu'a ita ce ake buƙata, ita kuma ba ta da lokaci. Kowane lokaci ma ana iya wa zurriya addu'a, ana iya wa ‘ya'ya addu'a daga iyayensu da kuma duk wasu wanda suke kusa da su. Amma batun cewa mutum bai yi taron suna ba ko kamar ba musulmi ake ganin shi ba, wannan ban san a ina ake da wannan ba. Yawanci ma yanzu wanda suke taron sunan ma sun haƙura sun dawo taron masallaci kawai. An zo sallar asuba sai a ce to an yi ma wani addu'a, an yi ma wani haihuwa, a masa addu'a. Sun haƙura da taron saboda yana jan mai da yawa. Shin kowace sallah da mata suke yi a asirce suke yi, ko kuma za su yi ne kamar yadda maza suke yi? A karatun mace na sallar da ake bayyana karatu, wato sallar jahariya, yana da ahwal, akwai yanayi daban-daban. Akwai yanayin da take ita kadai, ita kadai ce take sallah a inda take ita kadai ce. Akwai yanayin da take tana sallar a matsayin limamiya ce ga 'yan uwanta mata, ko kuma tana sallah a cikin waɗanda suke muharramanta. To a duka cikin wannan yanayin, wato ita kadai ko tana sallah a matsayin limamiya ga mata 'yan uwanta, ko kuma tana sallah a cikin muharramanta, to za ta bayyana karatu kamar yadda namiji yake bayyanawa a inda ake bayyana karatu. Za ta jiyar da kanta da wanda yake kusa da ita. Sai kuma lokacin da take sallah a gurin da ba ita kaɗai ba ce, akwai waɗanda ba muharramanta ba, akwai waɗanda ba muharramanta ba a gurin maza. To kaga a nan jumhur abin da suke cewa da yawa daga cikin malamai shine ta asirce karatunta, ta yi shi a asirce. A malikiya suna cewa makaruhi ne a wannan yanayin ta bayyana karatunta, musamman kasancewar akwai waɗanda ba muharramanta ba, muryarta tana iya zamowa fitina ga wasu da suka ce ta ɓoye karatunta. Wasu sun ce ba laifi don ta bayyana tunda karatun Alƙur'ani ne, amma dai mafi yawancin malamai abin da suke cewa a wannan yanayi sai ta ɓoye karatunta. Suka ce saboda gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce at-tasbihu lirrijal wa at-tasfiqu lin-nisa. Idan aka yi liman yayi kuskure a cikin sallah, to maza su yi tasbihi, mata kuma su yi tafi.
Wato aka hana mace ta yi daga muryarta ta yi tasbihi a wannan yanayin, saboda a cikin guri ne wanda akwai wanda ba muharramanta ba, sai aka ce kawai ta yi tafi, maza kuma aka ce ta yi tasbihi. To idan ya zanto tasbihi ga limamin da ya yi sahau, wajibi ne waɗanda suke bayansa su tuna masa, wajibi ne su faɗakar da shi cewa ya yi sahau, ya yi rafkanuwa a cikin sallarsa ta hanyar su yi masa tasbihi. Sai aka ce ita kacce yi tasbihin a nan ta yi tafi. Idan ya zanto a yanayin da yake na wajibi an hana ta yin tasbihi, aka ce ta yi tafi, to ina ga bayyana karatu ko ɓoye shi wanda sunna ne, wannan ba wajibi ba ne, sunna ce. Saboda haka suka ce in har wajen da yake wajibi an ce ta ɓoye muryarta kada ta yi tasbihi ta yi tafi, to gurin da yake ba wajibi ba kamar bayyana karatu wanda sunna ce ba wajibi ba ne, to kaga a nan shi ya fi cancanta. To ala halin dai abin ba ya da wani tsanani, ko da ta ɓoye karatun a inda ya kamata ta bayyana babu komai, ba za a ce sai ta yi sahawu ba, ballantana ma a ce sallar ta ba ta yi ba. Sai wanda da yake tambaya game da sallar dare cewa bayan wucewar Ramadan zai iya yin sallar dare tare da iyalansa, wato ya tashi iyalansa su zama masa mamu, shi kuma liman ya ci gaba da jan su a sallar dare. Za ka iya yi, babu laifi. Yin sallar dare a matsayin jam'i ba laifi ba ne. Sallar tarawihi ɗin ita ce sallar dare. A azumi akan ce da ita tarawihi saboda akan yi a huta, a yi a huta, shi yasa ake kiranta tarawih. Ita ce dai qiyamul layl din da ta halatta ka yi ta cikin jam'i a cikin watan Ramadan. To haka nan a wajen watan Ramadan ba ya halatta. Hujjar ta riga ta tabbata da yi sau ɗaya ko da yin ta a cikin Ramadan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya qiyamul layli cikin dare tare da Abdullahi dan Abbas, haka nan yayi tare da Hudhaifa ibn al-Yaman. Da duk wannan shine jam'i. Jam'i yana fara daga mutum biyu abin da ya sama, kamar yadda Bukhari yayi babi al-jama'atu ithnani fama fawq, daga mutum biyu abin da ya sama jam'i yake farawa, yana fara daga mutum biyu. Saboda haka in Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar dare tare da Abdullahi dan Abbas, yayi tare da Hudhaifa, wannan yana nuna halaccin yin ta cikin jam'i. Zaka babu laifi dan ka tashi iyalanka sun yi sallar tare da kai da daddare.
Malam, akwai musulunta. Akwai musulunta.
To bismillah.
Fadal.